Malam, ya da kallo haka, ka san ne?
Eh, ko da ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba, amma ajiya ta na zo karɓa.
Ajiya kuma?
Kwarai da gaske. Bari ma na duba na gani ko tana cikin tulun nan.
Me kenan?
Ah, murmushin ki mana. Ke, ba dariya na ce ki mun ba. Ki mun shi kawai.
To gashi nan, karɓa. Ka kama gabanka, in ba haka ba na barar da kai. Dan rainin hankali.
Yan mata, ko ke fa?
Sai na fasa maka hanci.
Ko ke fa, yan mata? Ki haƙuri, na yi miki laifi saboda jiya gajiya ne. Shi yasa ban ka samu damar kawo miki wannan amanar ba.
To wai ya gaya maka ma na biyo ta wannan hanyar? Saboda canza hanya ne fa saboda kai.
Au. Ai ni duk hanyar da zaki bi ina jin ƙanshi saboda san da nake miki, ina jin ƙanshin soyayyarki. Shi yasa duk inda kika bi zan ji wannan ƙanshin. Yanzu ina zaki je?
Ruwa zan je na ɗebo.
A to mu je raka ki mana.
Zaman maƙwabtaka da daɗi yake, in an sama baraka tsami take, kowa gaskiyarsa da ita zai fake.
Me kika fahimta yana faruwa?
Ranki ya daɗe, ai soyayya ce mai ƙarfi take faruwa tsakaninsu da shi.
Shi fa jinin Fulani ne, ita kuma jinin mahauta ne. Ta yaya haka zai faru, Mariya?
Ni ma abin da na gani kenan, ranki daɗe.
Amma misalin ba ni da wata alaƙa da shi. Hasala mani 'yar mai gari ce, shi kuma ɗan talakawa ne. Amma gashi kuma kin kawo mini labarin cewa kin gan shi da wata. Shin kina tunanin akwai wani abu ne tsakaninmu?
Ranki daɗe, ai tun da kika yaba da jarumtar shi, kika kuma sa aka hana dakatar da kokuwa don kada hasken jarumtarsa ya disha shi. Hakan yasa na fahimci kin damu da shi a cikin rayuwarki.
Mariya, ba iyaka damuwa ba ce ba kawai. Sonsa da ƙaunarsa sun kama ni, kuma har yanzu ban daina jin shauƙinsa a cikin raina ba. To idan haka ne, ya kamata sanda da ni kaɗai zai tsaya, kamar yadda nake ni kaɗai ce cikakkiyar 'ya mai 'yanci a ƙauyen nan. Haka nake son cikakkiyar soyayya a gurinsa. Kula wata a gurinsa babban laifi ne.
Karima, babu laifi a cikin soyayyarmu, kuma babu aibu a cikin soyayyarmu. Ko mun yi alkawari muna son juna, kuma mun yi alkawari ba za mu canja tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu ba. To menene abin laifi a ciki, Karima?
Rashin aikata laifinmu ba zai zama kariya ga soyayyarmu ba. A matsayinka na jinin Fulani, ni kuma jinin mahauta. Masu ganin kuskuren mu zama ɗaya ba su bari mu samu junanmu ba. Haka nake ji a cikin zuciyata, wata rana sai mun rabu da kai.
Dakata. Hakan ba zai kasance ba. Ina tare da ki. Kuma ne miki alkawari. Ko da wannan shine zai zame silar fitata daga cikin kabilar Fulani, in bi ki zuwa kabilar mahauta. To zan bi ki cikin kabilar ku ta mahauta saboda san da nake miki, Karima.
Hai!
Waye gaya maka akwai soyayya tsakaninka da ita? Eh? Kai, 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 aradu Allah, ba jinin Fulani bane kai. Me ne ka soyayya da jinin mahauta, aradu Allah?
To menene aibin kasancewa tare da ita dan ta kasance jinin mahauta?
Kai! Aradu Allah, idan baba ka tani tana nan, ita za ka yi wannan tambaya, aradu Allah. Kai, ka kiyaye ni, aradu Allah. Ka sheme, wallahi sai sheme ka, aradu Allah. Ni ka kai wannan kallon, kai ka kiyaye ni, aradu Allah, ka kiyaye ni sanda Allah, aradu Allah. Hey! Eh, ke, za ki bar gurin nan ko sai na shahi lagelle na shebe ki? Za ki bar gurin nan?
Zuciyar bil'adam da rauni take, lada na zumunci da gwaɓi yake. Mai ta da husuma ba zai tsira ba.
Ina raka, ina raka, kuma kana mu aradu Allah, zan doka maka ragel ina, aradu Allah. Kuma
Take kowa gaskiya.
Kiyaye da aradu Allah. Wani ariya mai kila karsana kake bi, aradu Allah, ka ba karyan ka, aradu Allah. Karya kake, aradu Allah. Ina na.